Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan ku kuma da sake kasancewa tare da mu a wani sabo kuma ƙayataccen labari namu mai suna Zainab. Ku kasance tare da ni Ummu Fadila domin jagorantar karanto muku shi. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Ai sauraro lafiya. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 10 sanye da kayan makaranta take gudu cikin ƙarfinta na ƙoƙarinta bai wuce na ganin ta kamo sabuwar mota ƙirar Siyana mai cike da sauran yara waɗanda suka fita da kuma waɗanda ta fi girma ba. Duk ƙoƙarinta ya tafi a banza lokacin da direban motar ya karya kwana, wanda hakan ya sa ta ji hawaye ya zubo a idonta. Ta gama haƙiƙancewa yau ma ta rasa darasin yau. Zainab kenan, ɗiya a wajen kwamishinan kuɗi na jihar, wato Dr. Abdullahi Zubair. Asalinsa mutumin Kera ne ta nan ƙasar Garko. Ƙwazonsa ya sanya ya fito daga riga ya shiga birni da ƙafar dama. Tunda kuwa ya shigo bai koma ba, hatta ladan noman da aka aura masa, wato mahaifiyar Zainab babbar 'yarsa, sai da ya rabu da ita. Ko da yake ita ɗin ya so zama da ita ko don kyawunta da biyayyarta da kuma yadda take tattalinsa, amma haɗuwarsa da Rumaisa sai ta yi sanadin da ya kori uwar gidan nasa Khadija. Ya gama digirin farko zai tafi ƙasar waje ƙaro ilimi aka aura masa ita. ‘Yar aminin mahaifinsa ce, amma shi ya ganta ya ce yana so, iyayensa suka bashi. Kuma da ita ya yi jigilan karatu a Ingila, inda ya yi digiri na biyu da na uku. Yana dawowa kuwa da babban kwali ya samu matsayi daidai da misali. A nan ne kuma ya haɗu da Rumaisa, aiki take yi a ofis ɗinsu ita kuma. Ko kyansa ya isa ya ruɗe mace, ita ma kuwa haka Rumaisa ta dinga shiga tana fita har sai da ta ja hankalinsa suka fara soyayya. Tunda kuwa suka haɗe ya daina karyawa a gida saboda kullum da garar da Rumaisa za ta shirya masa a ofis. Ita kuma Khadija, kar ku ɗauka ko ƙin wayewa ta yi, tsaf da ita ta waye tunda ta gama secondary school sannan ta yi aure. Kuma zamansa a Turai ta samu ta yi digiri a education, amma kisisinar Rumaisa sai da ta hana ta zaman gidan nan. Kun san idan mutum mai son kansa ne kuma yana da shegen wayo, tsaf zai yi cinikinka baka ma sani ba. Ita ma Khadija abin da ya faru da zaman nasu kenan. Da farko zaman nasu babu matsala, samun cikin Rumaisa mai yawan laulayi shi ya bata nasarar korar Khadija a gidan. Wai ita mai abin arziki, ganin yadda take fama da laulayi sai ta ɗauke mata aikin komai, hatta girki ita take komai a gidan. Kuma duk da hakan ba za ta ɗora tukunya ranar girkin Rumaisa ba tare da ta tambaye ta me za a girka mata ba. Idan ta tashi sai ta sa ta lafta abinci da sunan za a yi baƙi. Ta ƙi kuma fitowa da shi sai ya lalace. Daidai sanda ta ga mijin nasu yana hanyar dawowa sannan ta fara karya murya, ita a dole mai ladabi. Ta ringa faɗin, "Yaya aka yi kika bar abinci ya ɓaci? Bawan Allah nan yana ƙoƙarin sa, mu kuma ba sai mu ringa aikin alkintawa ba." Da ya taso zai rufe Khadija da faɗa sai ta hana sa, ta ringa faɗin, "Bari dakta, ba girman ka ba ne ba faɗa da mata, ka daina don Allah." Idan kuma shi da ita ne sai ta ringa gaya masa, "Ka ƙara haƙuri in samu lafiya zan daidaita maka komai na gidanka." Amma in kana mata faɗa ai raina ka za ta yi. Ko kuma idan ta ɗauki albashi haka za ta yi masa ɗinki mai kyan gaske, ta siya masa turare ko kuma ta lafto masa cefane da sunan dan duk ta taimaka masa ne. Kuma duk ran da ta yi irin wannan ta ringa faɗin, "Yaushe ma zan zauna in barka kai ta wahala kai kaɗai? In ma banda sakaryar mace wa ke jira sai miji ya ɗauko ya bata? Kuma idan ma ban maka ba to me amfanin kuɗin nawa?" Kansa kuwa ba ƙaramin fasuwa yake yi ba idan ya ji kalaman nata, saɓanin Khadija da Allah ya yi ta da shiru-shiru ba ta son magana, sai dai in abin ya ishe ta ta shiga ɗaki ta yi kuka ta share hawayenta. Ta yaye Zainab babu daɗewa ya gaji, saboda duk hanyar da Rumaisa za ta bi ta tabbatar da ta fitar da Khadija daga zuciyarsa sai da ta yi. Saboda haka Khadija dai a gida ta yaye Zainab. Ranar sunan ‘yarsa Rumaisa Ranar sunan ‘yar Rumaisa ta faru, wato Farida, a ranar aka yi ta ta ƙare. Dakta ne ya ce idan an gama abincin suna a aika masa da yawa ofis saboda abokanan aikinsa. Sai dai saƙon bai kai ga kunnen Khadija ba, ko da aka turo direban ɗaukar abinci ma wanda ta karɓi saƙon safe ita ya samu, saboda ita tana da waya, ita tana da wayo. Saboda ita tana da waya yana iya kiranta ya yi magana da ita. A lokacin kuma waya bata zaga gari haka ba. Rumaisa ta tura wata daga cikin baƙin 'yan suna akan a faɗa wa direban, a faɗa wa dakta cewa babu abinci ya ƙare.
Sun kuwa taru a can ofis suna jiran a gaya masa. Ba ƙaramin ɓacin rai yayi ba. Ya kuwa dawo gida ya rufe Khadija da faɗa, bata san ma me ta yi ba. Ta yi yunƙurin nuna masa bata samu saƙon nasa ba, nan kuwa Rumaisa ta shiga kuka da rantsuwa wacce har sai da ta gigita ita kanta Khadija, kuma gaba ɗaya daga ita har mai gidan ta hana su su yi magana, sai kuka take tana faɗin, ki ji tsoron Allah Khadija. Nan na same ki har bakin kicin na faɗa miki saƙon dakta, har kuma na sake fitowa na sake jaddada miki lokacin kina rabon abinci. Ni kam na shiga uku, me na miki ne kike son sai kin haɗa ni faɗa da mijina wai? Ba ƙaramin mamaki ne ya rufe Khadija ba da zantuttukan da Rumaisa take faɗa. Tana yi kuma tana rantsuwar Allah ne shaidarta. A nan dai shedan ya samu rabansa ba tare da ya saurari jawabin da take ƙoƙarin yi masa ba, ya yanka mata receipt ɗinta mai gaba ɗaya. Kuma gudun kar ya je gida a bashi haƙurin ya maida ita ya sanya ya bata saki uku rigis. Haka ta rungumi ‘yarta Zainab ta koma gida. Daga baya ta samu miji, wani ɗan uwansu da ke malamin makaranta ne a sakandaren Garko ya aure ta. Ya yi alƙawarin riƙe mata ‘ya, amma uban Zainab ya ƙi. Ta koma gidan mahaifinta a lokacin tana ‘yar shekara 5. Ta tarar da ƙannenta mata biyu, Farida da Farisa, da kuma ƙannen matar gidan su masu biyu, ‘yan mata da su, Anti Sakina da Anti Bilki. Tunda Allah ya dawo da Zainab gidan nan bata ƙara sanin menene farin ciki ba a rayuwarta. Da babanta ya je ɗauko ta daga hannun mahaifiyarta da cin hancin karatu mai nagarta ya rarrashe ta, ya kuma ɗauko ta da alƙawarin haka. Amma gashi nan saboda Momi ta kafa mata dokar ita za ta dinga gyara ɗakin su bayan sun tashi, sannan ta jira kowa ya yi wanka ta wanke ban ɗakin nasu. Hakan ya sanya take zama ta ƙarshe wajen shiryawa, kuma da Abba zai fara faɗa akan cewa me ya hana ta shiryawa da wuri, kafin ta bashi amsa Momin za ta yi saurin cafewa da faɗin, "Daddyn Farida, ka yi haƙuri, ka san kowa da irin yanayinsa, to ita haka Allah ya yi ta, ba ta da kuzari ko kaɗan. Yadda take kama da mahaifiyarta haka halin su yake iri ɗaya. Ita ma ba mai azarbaɓin magana bace ba, hakan ke ba wa Momi damar cin galaba a kanta. Bata taɓa bata damar magana da mahaifin nata direct ba, da yayi yunƙurin tambayar ta wani abu ko kuma yana da niyyar yi mata faɗa ko kuma wani abu, za ta yi caraf ta amsa zancen. Hakan ya sanya mahaifin nata bai san komai dangane da halin da take ciki ba. A cikin sauran ƴan uwanta Farida duk ta fi su kirki, ita ke ƙoƙarin janta a jiki, amma su Anti Sakina sun fi kowa takura mata. Ba ta da wata daraja sama da wacce za su ba wa 'yar aikin su. Gashi dai ita ce 'yar gida, amma ba wata alama da za ta nuna cewa ita ce asalin 'yar gidan ma. Tun farko da ta zo su Anti Sakina na kwana a ƙasan kowane gado ne, yayin da Farida da Farisa suke saman su. Saboda haka ita da bata da makwanci, akan kafet take kwana. Tun bata fi wata 2 da zuwa gidan ba ta ji gidan ya gundure ta saboda rashin kula da take samu daga wajen mazauna gidan baki ɗaya. Ita in ba san da ta zo gidan ba ina ta san wani kula da kanta ko kayanta, amma yanzu idan ta yi wanka ruwanta, idan ta ga dama ta yi sallah ita ta sani, idan ta alakanta kayanta kanta ta yi wa, in bata alkinta su ba ma kanta ta yi wa. Tana ji tana kallo su Farisa za su maida mata da kayanta dosta. Ranar farko da hakan ta faru, Farisa ta zo ta samu ta ɗauki ɗan kwalin rigarta ta wannan sallar da aka yi musu tana goge takalminta da shi. Tun ranar sallah da ta saka atamfar bata sake sata ba. Haushi ya kama ta, ta fusge ɗan kwalin tana faɗin, "Saboda Allah wulaƙanci ne wannan ai. Da kayana zaki yi dosta kenan? An yi dosta da shi ɗin, banza 'yar ƙauye," Farisa ta amsa cikin rashin kunya. Wai ita takamarta ita ce babba, sai ta ɗauka tana da 'yancin hukunta ƙannen nata idan sun mata laifi. Saboda haka tana ɗaga hannu ta wanka wa Farisa mari duk dan hannunta. Duka ɗan hannun nata ma guda nawa yake, marin ma ba bai kai ya kawo ba, amma wai yarinyar nan da bata fi shekara 5 ba amma ita ta iya ƙazafi. Sai da ta juya ta kalle ta tace, "La la la la, ni kika mara? Yau kuwa zaki sha mari. An mare ki ɗin," inji Zainab. Nan Farisa ta tafi ta barta tana ƙunƙuni, bata ma bi ta kanta da take ƙoƙarin janyo ta ba. Allah yarinyar nan bata fasa kuka ba sai da ta kusa isa ɗakin Momi. Ta kuwa dage ta ƙwalla uban ƙara irin wanda baka jin sa sai in tafasasshen man gyaɗa ya zubo a jikin yaro. Da sauri Momi ta fito tana faɗin, "Ke, me ya same ki?" Bata ba su amsa ba sai ma wani kukan da ta tsiri, sai da Momi ta yi rarrashi sannan ta tsagaita cikin shashshekar kuka ta ce, "Ba Zainab bace ba, babu abin da na yi mata ta kama ni ta ringa mari na har ta ji min targaɗe a kunne na." Ai bata jira jin ƙarashin maganar ba ta fusge ta suka nufi ɗakin yaran. Zainab na ƙoƙarin ninke kayan da ta zubo Ba zato ba tsammani ta ji saukar mari zafafa guda huɗu, biyu ta kowane ɓangare. Nan take fuskarta ta koma ja. Muguwa mai hali irin na uwarta, dama turo ki tai ki nakasta min 'ya'ya kenan, to ki koma ki sanar da ita ni na fi ƙarfin ku da kake har ita. Annamimiya, ta faɗa tana mai sake kai mata rankwashi aka. Saboda azaba kasa kuka ta yi yayin da daga gefen Farisa kuma take mata gwalo a gefe ɗaya. Nan dai Momi ta ƙari masifar da ta ja ‘yarta suka fice daga ɗakin. Sai da suka fita sannan hawaye ya zubo mata, nan ta kwanta a tsakiyar ɗakin tana faman kukan ciwon da idonta yake mata da kuma kanta. Ba kuwa ita ta samu sauƙi ba sai da Allah ya dawo da Farida daga lesson ta zo ta tarar da ita a haka. Falon baban nasu ta ruga da gudu tana faɗin, "Abba, Momi, ku zo ku ga Zainab kuka take, ba ta da lafiya." Da hanzari duk su biyun suka nufi inda take. Suna zuwa Momin Rumaisa ta ɗaga ta ta rungume ta a cikinta tana faɗin, "Ke kuma baki da lafiya amma ba za ki yi magana a baki magani ba? Yi sauri Farida, duba durowa a ɗaki na ki ɗauko mini Panadol." Tana ɗagowa da niyyar bata magani sannan ta hankalta da jinin da ya kwanta a gefen idanuwanta. Cike da tsoro ta tambaye ta, "Zainab, me haka? Me ya sami idonki kuma?" Kafin ta ce komai Momin ta yi sauri ta cafe maganar da cewa a garin wasan banzar su ne ta je ta bige Zainab, ta je ta bige Zainab, ki ringa kula. Maza hanzarta Farida, akwai paracetamol, ki ɗauko ki kawo mini. Haka kuwa kwanan zancen ya wuce ba tare da abbansu ya san me yake faruwa ba. Sa'ar Rumaisa ɗaya ce, abban nasu ya kasance irin mazan zamanin nan ne wanda babu ruwansu da sa ido a harkar iyali, wanda suka ɗauki nauyi ɗaya ne a kansu su fita su nemo su kawo domin wadata iyali. To ita ma wannan damar ta samu take amfani da ita. Bata fi shekara 2 ba a gidan kuwa Momi ta sake haihuwa inda ta samu Khalil. Kaf rainon Khalifa kan Zainab ya koma. Hakan ya sa da karatunta ya ƙara ja baya. Ga mahaifinsa Allazi Boko, shi in ba jarrabawa ka ci ba babu abin da zaka yi ka burge shi. Na Islamiyya ne Allah ya sa tana da rabo, saboda ana musu shine a gida bayan la'asar. Sai ta yi sa'a kusan duk fitar Momi ta fi yinta da la'asar ɗin. Hakan ya sa take samun sauƙi da sukunin samun karatun. Malam Usman shine sunan mijin da mahaifiyar ta ta aura. Mutum ne mai yakana da sanin ya kamata, gashi dai ba cikin wadata take ba, amma kwanciyar hankali ta sa Khadija ta murmure, ta yi kyau, ta yi ƙiba abinta kamar wani matar babban mutum. Shi tsohon mijin nata yana mata dariyar daga Ingila ta koma Garko, bai san ita kuwa a rayuwar da ta samu kanta Makka kawai ta fiye mata zama da malamin mijin nata a Garkon ba. Shi ya takura akan ta zo ta ga 'yar tata, ta so ta ki zuwa saboda sanin halin mutanen gidan da ta baro, amma sam ya ƙi karɓar uzurinta da ƙoƙarin nuna mata ba zai yiwu ta fita sabgar 'yar tata ba saboda ba ta tare da mahaifinta ba, tunda ai shi kam ya so ya riƙe ta, su suka hana shi. Sai da ya bari an yi albashi ya haɗa mata tsaraba rankace kaf, ya kuma roƙi abokinsa mai motar haya Gob da ya ɗauke ta. Idan ya so idan ta yi ni in yayo lodi zai dawo, sai ya biyo ya ɗauke ta su dawo tare. Hajiya Khadija ta sauka a ƙofar gidan su Zainab, wato gidan tsohon mijin nata, domin ziyarar 'yar tata wacce ta haura shekara 2 rabon da su ga junansu. Ta fito da abincin mai gadi za ta kai masa, ta hangi mai gadin yana yi wa tsohuwar uwar ɗakin nasa rakiya, ɗauke yake da ƙaton kwando cike da albasa, yayin da ita kuma ta ɗauko jarkoki guda biyu irin rabin fasta ɗin nan. Dukansu cike suke da lafiyayyen kindirmo. Ai tana ganin ta ta saki filas ɗin abincin mai gadin, ta ruga a guje ta rungume ta tana faɗin, "Ga umma na, ga umma na." "To sake ni karki kada ni," ita ma ta faɗa cikin murnar ganin 'yar tata ta fari. In ban da tsaho ba abin da ta ƙara, sai ma duhu da rama da ta lura ta ɗanyi. Ta ki sakin nata kuwa saboda gani take idan ta sake ta guduwa za ta yi ta barta. Zainab riƙe da hannun mahaifiyar ta suka dumfari ƙofar shiga gidan. "Ke dakata, ina zaki je?" Mamakin wannan tsawar da ta daka musu ya sanya Khadija tsayawa cikin mamaki. Ita bata ga lokacin da suka fito zuwa inda suke ba saboda ta shagala da surutun da Zainab ke rangada mata. Bata san cewar kara ɗin murnar ganin nata ya fito da Rumaisa ba, wadda ita kuma mamakin tashin muryar Zainab ɗin ne ya sa ta fitowa saboda bata taɓa jin sautin muryar ta irin haka ba. "Uban me kika zo yi? Wace irin mara zuciya ce ke? Miji ya kore ki amma kin nace masa sai bibiyarsa kike yi. Kwantar da hankalinki, ba wajen Yaya Abdullahi na zo ba, Zainab na zo gani."
Zainab kika ce kin zo gani ko? To ita ma na haramta miki ita daga yau. Rumaisa ta faɗa tana mai fusgo Zainab da ta makale a jikin mahaifiyar tata. Bata kuwa tsaya ba sai da ta kai ta har cikin ɗakin ta wurgar da ita, sannan ta ce, "Bari in gama da uwar taki sannan in dawo kanki." Ta rufe ƙofar da ƙarfi sannan ta koma tsakar gida inda ta baro Khadija tsaye cikin mamaki. Tana ƙarasowa ta ce da ita cike da masifa, "Ke kuma na dawo gare ki. Idan dan wannan jajakuwar 'yar taki kike shigo min gida, to ina so ki sani ke da ita sai dai a lahira idan kuna da rabon ganawa. Kuma na yi miki alƙawarin wannan 'yar da kike takama da ita sai na daidaita ta, sai na tarwatsa rayuwarta, sai na maida miki ita a bar kwatance saboda munanan halayen da zan tabbatar ta horu da su. Sai kin dawo kina jin kunyar nuna ta a matsayin ɗiyar da kika haifa da cikinki. Allah ya fi ki." Shine kawai abin da Khadija ta faɗa ta juya tana ƙoƙarin fita daga gidan. Faɗa ta juyo tana "Dawo, ina zaki? Ai ban gama magana da ke ba." "Ni ai na gama magana da ke," Khadija ta faɗa tana mai ƙoƙarin fita daga gidan. Hijabin da ta janyo har sai da ya yage daga wuya tana faɗin, "Ki zo ki tafi da wannan tarkacen da kika zo da shi. Ko kin ga mun yi miki kama da matsiyata irin mijinki da zaki ɗauko wasu ƙazaman kayanki ki shigo min da su gida? Idan ma wani asirin kika ɗibgo kika kawo mana, to ni na ci dubu sai ceto. Allah ya shirye ki." Shine kawai abin da Khadija ta faɗa ta fusge hijabinta ta yi hanyar gate ɗin da niyyar fita. Bata ankara ba ta ji wani abu kakkaura kuma mai sanyi na zuba a jikinta. Tana dubawa ta ga nonon nan jarka guda Rumaisa ta juya mata shi a kanta. Sai a lokacin ta tuna ashe a freezer ta saka shi ya kwana saboda ya iso ga waɗanda ta yi wa tsarabarsa ba tare da ya yi tsami ba. Bata gama wannan tunanin ba ta ji wata ɗaya jarkar ta doki dunduniyarta. Ashe wurgar da ita ta yi. Ita ma kuwa ɗaya jarkar take ta fashe, nonon ya kwaranye a ƙasa ya kuma haɗe da jinin da ya zubo daga ƙafar Khadija inda jarkar ta ji mata ciwo. Shi kansa mai gadi ya yi mamakin ƙarfin da Rumaisa ta yi amfani da shi ta fizge kwandar albasar ta yi ƙoƙarin jifan Khadija da shi, sai dai Allah bai bata sa'a ba ta kauce masa. Hakan nan jagab jagab ta fita daga gidan cikin rakiyar zage-zagen Rumaisa, tana mamakin wannan ƙiyayya da take mata. Gida ne ta fita ta bar mata shi. Abin da bata sani ba, tun ranar farko da aka kawo Rumaisa gidan nan ta yaye mayafi suka yi ido huɗu da Khadija, ta tsanar ta tsargu a zuciyarta. Kyawunta ba ƙaramin razana ta yi ba, gashi ita kuma mace ce mai ƙyashin tsiya, ba ta ƙaunar kowa ya fita da komai, ta fi son zama star a duk inda ta ratsa. Amma kyan Khadija ya tsorata ta, mace kamar ita ta yi kanta, duk wani ɓangare na jikinta kamar ita ta ƙera shi, tsayi daidai misali, ƙirar jiki a bar tunƙaho, kala a bar alfahari, gashi burin 'yan mata, murya muradin mawaƙa, sai kuma uwa uba hali irin na salihan bayi. Waɗannan qualities ɗin su suka janyo tsanar da Rumaisa ta yi wa Khadija. To kuma sai aka daɗa rashin sa'a, duk waɗannan martabobin duk da Zainab ƙarama ce amma sun fara huduwa a jikinta. Ai da farkon dawowarta gidan aji ɗaya aka saka su da ƙannen nata, gashi dai daga local government ta zo, amma ba a yi wata guda ba ta zarce kowa a ajin, har da kuwa Farida da kuma Farisa. Saboda tsiran su wata 10 ne kawai ya saka aka saka su a makaranta tare. Ƙwazonta shine abin da Momi ta fara attacking ta hanyar tabbatar da bata samu damar zuwa makarantar a kowace rana ba, ko hana ta damar yin homework da sauransu. Duk da cin mutuncin da ta yi wa Khadija bai ishe ta ba, mai gidan na shigowa ta tare shi da kukan kissa tana rattaba masa wai Khadija ta zo ta ƙare mata zagi da cin mutunci akan wai an ce tana zaluntar Zainab. Sai da ta face majina sannan cikin muryar kuka ta ce, "Yanzu saboda Allah duk yanda nake ƙoƙarin na tattala yarinyar nan har ya fi yanda nake yi wa su Farida fa, amma duk da haka yarinyar nan da bakinta ta kalle ni a gaban uwarta ta ce wai ina wahalar da ita. Kuma ni ba wannan ne yafi ɓata mini rai ba, irin gaya mata da ta yi wai kana bambanta ta da sauran yaran gidan nan." Sai ta fashe da wani kukan sannan ta sake maraicewa tana faɗin, "Yaushe aka yi? Me aka yi wa su Farida ba a yi mata ba? Wannan magana ta ɓata mini rai." Amma ita Khadija ta fi kowa da ta ɗauki maganar yarinya ba tare da ta binciki komai ba.
Shi kuwa Alhaji yana daga gefe yana ƙara tafasa, ita kuma tana ƙara tunzura shi. Habawa ai kuwa da ya tashi a fusace ɗakin yaran ya nufa. Zainab na ƙudindine a ƙasa tana kukan raba ta da mamanta da aka yi. Sai saukar bulala ta ce, ta yi ihu, ta yi magiya, ta yi komai, amma bawan Allah nan bai san tana yi ba. Momi da mugunta tana ƙarasowa da gudu, abu na farko da ta fara yi shine jawo ƙofar ta rufe, ta kuma riƙe handle ɗin tana faɗin, "Dan Allah Abban Farida, ka buɗe ƙofar nan." Tabbas ba shi ya kulle ƙofar ba, ita ta rufe, amma sai da ya ga Zainab ba ta motsi sannan ya fice daga ɗakin. Yana faɗin, "Don uwarki gobe ma sai ki ƙara, sai na miki abin da ya fi haka." Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.